Sani.
Assalamu alaikum.
Barkanka da wannan lokaci.
Alhamdulillah.
Kai tsaye kana tare da zauren matasa na shirin Ina Kwana na kuma gidan talabijin na Mu'azzam.
Masha Allah.
A cikin wannan shirin muna tattaunawa ne da matasa kan batutuwa da dama.
Na.
Kan dai masu kallo su ce wannan ba matashi ba ne sai
Shi wannan gaskiya ne.
Masu kallo, shi ma matashi ne wannan, kuma dai matsalar ta ku ko mana ce abu da ya shafe ku za mu tattauna. Malam Auwal, a ganinka ya ina kake ganin taswira ko makoman matasan Najeriya ta dosa a daidai wannan lokaci?
To, assalamu alaikum. Ina wa masu kallo da saurare barka da wannan lokaci. Alhamdulillah, kamar yadda aka yi wannan tambaya, gaskiya wannan tambaya ce mai muhimmanci. Kamar yadda aka ce magana ta matasa, ni ma kuma matashi ne. Duba da yanayin gemu wannan haka yi wani abu ne daban. To, gaskiyar magana dai a yanzu zan iya cewa matasa har yanzu ba san ma meye manufarsu ba, ko ba san makomarsu ba. Na farko, ba sa ɗora gwamnati akan yanayin abin da ya dace a yi musu. Wanda daman a baya wanda suka shugabanci Najeriya ake ganin sun yi ayyuka ana yabon su, matasa ne. Kuma su suka amfani da damammakin su suka karɓi ragaman mulki suka yi abin da ya dace. Yanzu masu shekaru ne waɗanda suka yi a baya suka kuma dawowa. To don haka gaskiya abin da ake buƙata a yanzu matasa su sani cewa shine menene matsalolin da suke damun su. Misali yanzu ba komai za a ɗora gwamnati komai ta yi ba, amma ita gwamnati ce ruhin al'umma. Amma matasa su za su ɗora gwamnati akan inda suke buƙata. Ilimi yana daga cikin abu mafi muhimmanci. Dole mu jajirce da ilimi, mu nema ko da mun samu tallafi ko mu samu ba, duk da cewar akwai tsananin rayuwa da abubuwa da suka shigo. To amma abin da ake buƙata shine me matasa su ɗora gwamnati akan buƙatun da ya dace a yankunansu. Misali kamar 'yan majalisar tarayya. Za ga ɗan majalisa ya zo ya yi gama mulki ya tafi, amma matasan da suka zo suka goya masa baya ba su tsaya sun nuna masa ga abin da suke buƙata ba. Wanda ya fito kuma ya nuna masa ga gyara ga abubuwan da zai yi, wani daga cikin 'yan matasan da suke kare wannan ɗan majalisa su za a ba kuɗi su fito su zagi wannan bawan Allah. To kaga wannan daga cikin matsala babba kenan. Na biyu, 'yan siyasa sun mai da matasa kamar 'yan banga. Za ka samu mutum mai ilimi amma yana abubuwa wanda kamar ba mai ilimi ba, saboda buƙatar abin da za a bashi. To gaskiyar magana akwai abubuwa da suke damun, misali kamar yanzu insecurity. Da matasan mu mun haɗa kai, mun jajirce, mun fito mun nuna cewar abubuwan da suna damun mu sosai. A zo a gyara, a zo a magance matsalar nan. Gwamnati duk wani ofis da san cewa suna da alhaki akan wani abu da za su yi harkar tsaro. Akwai abin da za mu ba da gudunmawa na ɓangaren vigilant na irin ƙungiyoyin sa kai, duk wannan zai taimaka. Abubuwan da ya shafi kai bayanai, kai rahotanni, in abu ya faru a unguwa an ga wani baƙon fuska ta shigo, a yi ƙoƙari a gabatar da wani abu, saboda su masu magidanta masu shekaru akwai ayyukan da ba za su iya yi ba.
Ban tare numfashinka ba.
Na.
Wannan matsalolin da ka zayyano.
Na.
Tun da farkon fari me kake ganin ko me kake tunanin ya haifar da su?
Gaskiyar magana abu ɗaya ne, shine abin da dai zan iya cewa rashin ingantaccen jagoranci da shugabanci.
Shi ya jefa matasan.
Shi ya jefa wannan abu. Saboda abu na farko, in akwai ƙwaƙƙwaran shugabanci mai kyau, domin shi aka ce na gaba ake gane zurfin ruwa. Domin su magabata da suka gabata a baya sun ɗora na gaba wanda suka karɓi mulki akan ilimi, sun ɗora su akan abubuwa na ci gaba da komai da komai. Amma su wanda suka karɓa na yanzu sun saka ƙasa a cikin tashin hankalin da matasan ba za ma su yi tunani mai hankali ba, ba za su samu nutsuwar da za su yi abin da ya dace ba. Kuma duk abin da ake na kasuwanci da wasu abubuwa an dagula shi wanda matashi zai iya dogara da kansa. Idan muna gana dogaro da kai, sana'a ba dole sai mutum ya yi sana'ar da za ta bashi kuɗi lokaci ɗaya ba gaggawa ba. Amma ka yi sana'a da kasancewar a hankali a hankali gobe akwai canjin rayuwa. Amma abin da zai baka mamaki a irin wannan tsarin, arziki na Allah ne. Amma za ka kalli sana'o'i da yawa lalacewa suke a ƙasar nan yanzu. Koma baya suke. Kasuwanci lalacewa ke ƙara. Yanzu mu ɗauko man fetur mu gani. Babu wani sana'a yanzu da ake yin ta man fetur bai taɓa ta ba. Kuma mafi yawanci ka je ka duba masu shaguna, duk mai shagon da ka sani shekara 10 ka je ka dawo yanzu jarinsa ya karye. To ina za a samu wannan haɗin kai da al'umma su yana mutane yunwa ta hana su masu tsaya tunani mai kyau. To gaskiyar magana jagoranci mai kyau shi zai ba al'umma makoma mai kyau.
Wasu suna ganin kamar ai sai a ce to ai su ma matasan ba ma su shirya su tashi su yi abin da ya kamata ba.
Eh, gaskiya akwai wannan don wannan. Domin shi matashi abin da ake so daman ya fahimta cewar ko ma ɗan adam ko da babba ne ko yaro ne.
Ya tsaya ya yi tunanin cewar zai taimaki kansa, kar ya rely da cewar wani zai bashi wani abu, kada ya dogara da cewa gwamnati ta bashi wani abu ko wani mutum ya taimaka masa. Amma a wani abun fa dole sai an dawo gidan jiyan dai, sai shugabanci ya shigo ciki. To amma su matasa ɓangaren sana'o'i, za ga mutum ya raina sana'a. Muna da wani matsala ƙwaya ɗaya. Kamar misali mu a yanzu da idan aka ce yau ga mutum yana sana'a, zai ɗauko ɗansa ya ɗora shi kan sana'a. Amma yanzu yaro abin da ke tunani da ya fara sana'a, tunani yake mai gidansa me yake samu. Sannan kuma wancan da yake shugaba yake da dama yake rayuwa iri kaza, shi ma ya za a iya koma rayuwar irin wancan? Ba shi da halin da riƙe wayar 100,000. Babansa yana da matsalar naira 20,000, 30,000 a gidansu, amma yana hangen ya zai samu wayar 500,000, miliyan 1. Sannan kuma sana'ar da yake yi, idan zai yi sana'a ɗinki yake yi, abin da zai samu bai fiye samu naira 30,000, 20,000 misali a wata ba. Ya lallaɓa rayuwarsa a hankali, ya gina, ya tafi. To amma da ya fara sana'a, ƙoƙari yake ya za a yi shi ya samu abin da ya fi wannan da yake samu din. To muna da gaggawa gaskiyar magana a matsayin matasa, kuma sannan raina sana'a, sannan kuma su kuma magidanta waɗanda suke da sana'a suna da matsala su ma ɗaya. Bahaushe mun samu matsala ba kan wani yanayi, idan mutum yana sana'a, idan ya kai wani matsayi ba zai ja ɗansa ya ɗora shi kan sana'a ba. Idan ya zo ya daina sana'ar, ko tsufa ya kama shi ko Allah ya ɗauke shi, sana'a ta mutu kenan. Shi kuma ɗansa shi kuma daman bai ɗora shi kan sana'a ba, ba sana'a daman da yake. To tun farko daman idan yaro yana tasowa tun daga matakin makaranta, a nuna wa yaro cewa ba karatu ne zalla wannan mafita ga baki ɗaya ba, kai karatu kai sana'a, domin shi kan sana'a ma ilimi ce. To kamar irin ƙasashen Jamus suna ɗaukar abubuwa kamar irin apprenticeship, za ga harkokin sana'a ma kamar irin yana da mahimmanci kamar karatu ne a university. To mu ma misali a ce a ɗauko irin wani tsarin, duk mutumin da ya ɗauko ɗansa ya sa shi a makaranta daga matakin firamare zuwa sakandare, to da an zo an fara karatu ana zuwa kullum, in ya je makaranta ya dawo, to a nuna masa sana'a da zai dinga yi. Wannan abin zai taimaka masa ya fara ya taso da ilimi, ya taso da dogaro da kai, kuma ba zai raina sana'ar da yake ba, ba zai sa kansa girman kai na cewar ko da ya girma ba zai wannan sana'ar ba. Ko da digiri yayi, zai ga cewa ai karatu daban, sana'a ma daban. To amma daga sanda mutum ya zo to karatu yake zalla baya sana'a, daga ran da Allah ya sa ya gama karatun da ya zo ya nemi aiki bai samu ba, to gari zai da duniya tsane shi. To daga nan sai ga an fara tunanin shaye-shaye, sai ga an fara tunanin ƙwace, sai ga an fara tunanin damuwa ta shiga, mutum yana ganin rayuwa ta mai tsanani saboda bai samu abin da ke so ba.
Ya kake ganin goben matasan, misali mu ce arewacin Najeriya, ya kake ganin?
To gaskiya gobar matasanmu ta ta'allaka ne akan abu guda uku. Na farko, haɗin kai. Tunda magana muke ta Najeriya, sai mun cire ƙabilanci, bambanci na addini, bambanci na siyasa, domin mu san cewar gaba za mu kawo ci gaba a yankunan mu da ƙasar mu gabaki ɗaya. Idan muka cire wannan abun, to wannan shi ne wani mataki na farko kenan da za mu magance matsalar nan. Na uku shine kwaɗayi. Na biyu kai, kwaɗayi. Matasa sai mun cire kwaɗayin abin da za mu samu a gurin kowaye. Duk mutumin da gani ya dace mu gaya masa gaskiya ko mu tsaya akan abin da ya dace na gaskiya, duk abin da za a ba mu, komai talaucin da muke ciki, aka ce ka sadaukar da abin da zaka samu a yanzu saboda goben ka gobe. To idan har zaka iya sadaukar da duk wani abu da ka samu a yanzu, ka haƙura da shi, ka jira ka gani gyaran ake so a gyara. To idan muka gyara wannan abun, kaga mun riga mun samu wannan cigaba na gurin. Na ƙarshe shine riƙon amana. Riƙon amana yana daga cikin babban abu mai muhimmanci. An samu haɗin kai, wannan abu ne mai kyau. Sadaukarwa abu ne mai kyau, amma riƙon amana, za ka ga mutum an ba shi dama da ya an gama wahala da shi, ana ba shi dama in ya karɓi wannan muƙamin, matashi ne, ana ganin cewa an gwada shi ne domin ya ƙara buɗe wa sauran matasan su ma dama. To amma da ya tashi ma sai ya joining ɗin, sai ya haɗe da waɗancan wanda ake ganin gurɓatattu ne, shi ma ya zama na ya bi layinsu. Sai ga matasan da aka ɗora ba aka ba su dama, su ma sun ƙara ɗaukar layin lalata ƙasa ga baki ɗaya. To gaskiya da riƙon amana, idan har mutum ya samu dama ko ya ci a matsayin matashi, ya ja matasa, sannan kuma ya riƙe abin tsakani da Allah, wannan zai ƙara jawo hankalin waɗanda suke ganin za su iya ba wa matasa dama gaba, su jawo su ba su dama. Sannan kuma zai ƙara wa shauran matasa ƙwarin gwiwa cewar wane ya yi abu kaza na alkhairi ana yi masa, mu ma bara in muka samu dama mu za mu yi. To ina ganin wannan, ina ga shi da abin da iya cewa manya-manyan abubuwa guda uku da ke ganin insha Allah idan matasa suka yi a Najeriya za a samu ci gaban Allah ya da.
Wannan sai na ce shawarar matasa zuwa ga 'yan uwansa matasa.
To masha Allah, to muna godiya, to masha Allah.
Masu kallo, kun ga yadda muka kasance da Malam Auwal kenan, muka tattauna kuma da shi akan ya yake ganin makomar Matasa na arewacin Najeriya da ma Najeriyar baki ɗaya, inda ya bada kuma wasu shawarwari. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu, sai a tara da mu mako mai zuwa don kallon wani sabon shirin. A madadin waɗanda suka taimaka wajen ganin shirin ya zo gare ku, sunana Mubarak Ibrahim Mandawari nake cewa sai wani mako.